Semina domin a gayyato malamai da masu ja musu baƙi, wato alarammomi, domin a faɗakar da juna yadda za a fuskanci ma'ana wannan wata mai albarka na Ramadan wajen tunatarwa da karantar da al'umma ko bayin Allah akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta akan mu baki ɗaya. To duk da kasancewar aikin ya zo a ƙwararren lokaci sakamakon annoba da ta sauka ma ƙasar, wadda ta zama ita ce sanadin kulle kowane irin aiki na da'awa da aka yi. To cikin ikon Allah da taimakonsa mun samu sauƙin wannan musiba, kuma muna ƙara addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sauƙaƙa mana, ya ma raba mu da ita baki ɗaya. To wannan shine muka yi ƙoƙari akan cewa to duk da dai lokaci ya ƙure, ma'ana na azumi ya matso, a dai yi ƙoƙari haka nan a kira ko dai ba daɗi. Su kansu ‘yan uwa, ma'ana malamanmu waɗanda muka zaɓa a cikinmu don saboda mu rage ma kanmu ma'ana nauyi da ɗawainiya. Muka duba su wane ne a cikinmu suka ɗan ɗara mu hazaƙa, kuma za su yi ƙoƙari su ma ɗin a cikin wannan ƙuntataccen lokacin domin su ɗan zo su gabatar mana da abin da ya dace. Muka tsuntsunta a cikinmu, hasali ma ya kamata a ce saboda girmamawa mu 'yan kwamiti ɗin mu haɗu ne gaba ɗaya mu bi kowane malami gidansa, mu roƙe shi kuma mu ce ga abin da muke so ya taimake mu a kai. Amma alal haƙiƙa haka ɗin bai samu ba. To da yake aiki ne na addini, kuma dama duk wanda yake ikirarin sunna, ko dare ko rana in dai kai mai tayin aikin addini, kai ko akan hanya yake, sai ya tsaya ya yi abin da zai iya yi sannan ya ci gaba da tafiya. Mu ina ganin tsarin da'awar sunna, abin da zai hana mutum ya tsaya ya yi wa addini aiki a lokacin da yake kan hanya, sai dai in yana cikin makara ne ana tafiya da shi. To idan aka ga wani abu ba zai iya tsayawa ya yi aikin ba saboda shi ya riga ya kammala nashi. To a cikin wannan yanayi malaman nan namu wallahi suka ansa wannan kira ga dai dima mun yi ƙoƙari ganin shi ma ni abin ya gagara sai yau ɗin nan da muka haɗu a nan. Saboda haka da farko ina miƙa godiya na gare su sakamakon yadda suka ansa mana wannan abu da muka nema. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake zukatansu da namu da kuma ku da kuka gayyata da yadda kuka yi yunƙuri ɗin kuma kuka yi ƙoƙari kuka zo. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu daga abin da za mu ji daga gare su. Wannan shi ne ɗan abin da zan iya cewa. Sannan ina mai ba ku haƙuri akan wannan al'amari. An yi ƙoƙari an shirya jadawali, to amma abubuwa ɗin ba za su gudana kamar yadda aka shirya ba. Domin inda kamar yadda aka tsara ne, to kamata yanzu a ce malami na farko ma ya yi nisa da darasi har ya kusa gama. To gashi kuma saboda yanayin al'amura sai yanzu ne muke sa ran zai fara. Don haka ‘yan uwa, ina mai ba ku haƙuri. Sannan kuma hidima ce ta almajirantaka. Ban tunanin a cikinku akwai wanda ya zo da tunanin ƙila zai samu abinci ba, wanda dama almajiri bai saba da haka ba. Ba a kiran shi kuma a ci da shi. Ko bara ya yi sai dai a ce Allah cishe mu. To ina ga kuma an gama karatu za a ce muku ne Allah cishe mu. Kowa ya ƙara gaba, ya je can inda yake Allah cishe shi a can. An karama kalla. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka. Na gode. Allah Maɗaukakin Sarki shi amfanar da mu shi karɓi ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, jawabi kenan daga ainihin shugaban wannan kwamiti.